Asusun da kika yi ko? Eh.
Yaran ke da su ne ta ce da ni, saboda kawai ta ji a rediyo ana cewa a taimaka wa jama'a don girman Allah. Sai ta ji kawai ai tana ta jin roman ladan taimakon jama'a. Sai ta fasa banki ta tun sallar bara take tara kuɗinta 5,000, yanzu ta tara da 200 da 120 ko ta tara. To shine ta fasa ta ce wa mahaifinta, baba ya ce na'am, ni ma zan kai sadaka ta. To ka san yaro, shi baban sai ya ce to ya kamata gaskiya ya ɗauko ta ya kawo ta gurin kwamiti saboda girmama masu hali irin nata. Kuma wannan albarka ce babba. Ya kamata iyaye ma su daɗa su sa 'ya'yansu su yi kishi a irin wannan. Wannan shine zama ɗan ƙasa ta gari, shine musulunci na gari, shine koma wani irin abu na gari. Wannan yarinyar mai girma ce, daraja gare ta. Allah shi ya san wace ce, tunda tun yanzu ta fara wannan. Allah ya mata albarka. Su kuma sauran yara Allah ya sa. Na san yara da yawa suna da wannan abun, tunda muna da gidan yara muna ganin yadda yara suke zuwa su ba da sadaka haka. To Ubangiji Allah ya mata albarka, Allah ya sa a dace. Don haka za ki ba baban kwamitin mu kwata-kwata contribution ɗin mai albarka, a sa a cikin kuɗi ya ƙara albarka.
Aisha Muhammad, mun gode da wannan abu da Aisha ta yi. Wannan ya nuna tarbiyyar da iyayenta suka yi mata na maganar cewa maganar tausaya wa al'umma da san al'umma, da cewa abin da kake da shi ga shi dai wannan da abin da kusan shekara guda ta yi tana tsumi tana tanadinsa, amma ta ɗauko saboda a taimaka mutane ta bayar. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya raya ta, Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa ta raya cikin albarka, ya sa mata albarka. Wannan abin da ta bayar da sauran abubuwa da ya sa ya zama shine hanyar ta shiga aljanna. Allah ya saka mata da alkhairi. Aisha babban suna ne. Mahaifiyata ce ni ma. Na Aisha, ni ma sunan mahaifiyata ne Aisha. Sosai. Sana Aisha Muhammad, Allah ya miki albarka.